Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Haɗuwar Facebook, an kama saurayin da ya kuntuka sata a gidansu budurwarsa. Wani lamari mai kama da almara da ya faru a garin Katsina shine ne yadda wani saurayi mai ƙarfin hali ya kuntuka sata a gidansu budurwarsa a ranar da ya fara kai mata ziyara. Shi dai wannan saurayi an bayyana sun haɗu da budurwar ne a dandalin sada zumunta na Facebook, inda suka kulla soyayya har ta kai ga alƙawarin aure. Bayan wani lokaci ya buƙaci zuwa garinsu don ya gaida iyayenta a Katsina, kasancewa shi ɗan Kaduna ne. Sai dai bayan an sauke shi ne ya laɓaɓa cikin dare ya yashe mutanen gidan wayoyi da kuɗaɗe har da kaya da laptop da sauransu. A ƙarshe dai an bi diddigi inda jami'an tsaro suka samu nasarar cafke wannan da'un, inda ya amsa laifinsa. Sai dai ya musanta batun kuɗi kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
A ranar Alhamis a 4 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021, wannan bawan Allah da kuke gani, Abdullahi Umar, ɗan shekara 31, wanda yake zaune a cikin unguwar Ƙari da ke ƙaramar hukumar Makarfi ta jihar Kaduna. Ya shahara aikinsa shine ya nemi budurwa wacce take neman miji ta kafar sada zumunta, musamman Facebook. Ya haɗu da wata yarinya wacce take a cikin garin Katsina, wanda saboda dalilin tsaro ba zan faɗi sunanta ba. Yadda ta yi bayani cewa kimanin shekara 1 da wata 8 da suka haɗu da wannan bawan Allah, kuma suna taɗi ta wannan kafar sadarwa. Har ya nemi dama cewa yana so ya zo ya ga iyayenta domin a yi magana aure. Ta ba shi dama ya zo gidansu ranar Alhamis. Ranar Alhamis 4 ga wannan wata da muke ciki na Fabrairu. Ya zo da daddare, suka zauna suka yi hira, ta kai shi gaban iyayenta inda ya yaudare su cewa aurenta zai yi. Aka ba shi makwanci masauki a gidansu wannan yarinyar, inda ya yaudare su ya kwashe musu kaya kamar yadda kuke gani, da laptop, kwamfuta da huluna da takalma da riguna da kayan sawa. Hatta ana neman kuɗi a hannunsa wanda ya ɗauka a waɗannan ɗakuna guda biyu na yayyanta da aka sauke shi, kimanin naira 100,000. Ita kanta wannan yarinya ya karɓar mata wayar hannu da naira 15,000 wanda ya tafi da su ya gudu. Allah ya ba mu nasara, muka je har jihar Kaduna a garinsu a Makarfi, muka kamo shi, muka kawo shi Katsina, kuma da yardar Ubangiji muna tuhumarsa da laifi na yaudara da ya yi na wannan yarinya da ya yaudare ta da sata da ya je yi a gidansu. Kuma a wannan gaba nake so in yi kira ga iyaye, musamman iyaye mata da su kansu 'yan mata. Ba a haɗuwa da masoya wanda kike so zaki aura ta kafar sada zumunta kamar Facebook ko WhatsApp ko wani abu ba. Amma ya kamata a iyaye su hattara. Shi ya sa muka kirawo 'yan jarida muke nuna musu irin abubuwan yanzu, salo na zalunci na cuta da wasu ɓata gari suke amfani da shi domin su zo su yi sata a gidajen bayin Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Magana an ce a bakin mai ita tafi daɗi. Kai malam, ya sunanka?
Sunana Abdullahi Umar.
Can za ka kalla.
Abdullahi Umar.
Abdullahi Umar, shekara ka nawa?
31.
31. Ina kake da zama?
A garin Makarfi.
Makarfi.
Eh.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda ana tuhumarka da yaudara da sata.
Haka ne.
Me ya faru?
Eh, wannan abin ya faru, amma magana kuɗi ne da gaskiya ban sani ba.
Menene ya faru?
Na ɗauki system, na ɗauki hula.
Garin yaya ka ɗauka?
Eh, na ɗauka a ɗakin yayanta.
Ya kuka yi da ita? Muna so ka ba wa masu kallo labari, ya kuka yi kuka haɗu da ita yarinya?
Mun haɗu da ita a intanet ne.